Majina a jikin mutum ita kuma tana tabbata ne bi iksaril Albani, da yawaita shan nono. In mutum zai zama daga cikin abincinsa kullum nono zai yawan sha, wal fawaki da kuma kayan marmari, koyaushe zai waye gari zai zama gwanda zai sha, zai sha gwanda, zai ci ayaba, zai sami irin su abarba da sauransu yana ci, to sai su ƙara masa majina, zai ga ciki ya saki, sai ya ta abin nan, sai ka ga yana kamuwa da wani abu. Yace da yawan shan nono da kuma fawaki, wa akali baridin raɗibin, da duk wani abinci mai ɗabi'ar sanyi mai ɗabi'ar ɗaita, don ana yi wannan yake faifarwa. Fa ya kawo minhu fataratin fil jismi, sai kuma raunin jiki ya samu, sai mutum dinga jin kasala. Sannan wara hawatin fil mafasili, sai kuma ya dinga samun mafasil, su ne gaɓoɓin jikinsa duk sai samu rahawa su saki. Wasu ƙilal hawas, hawas ɗinsa kuma sai su nauyaya, sai ya dinga ganin idansa yana samun matsala, idansa ya samu matsala, jinsa ya samu matsala, da irin waɗannan da hatta su ɗanɗanansa sai sun samu ‘yan matsaloli, shi kuma wannan ne yake faruwa. Yace fa in qada'ahu bil asali wal fulfuli, in mutum ya tashi ya yanke shi bil asali da zuma, wal fulfuli da kuma citta mai ƙwaya irin mai kwamso, ita ke kira fulfulu, ita citta mai yatsa ita ke kira zanjabila, wadda Qur'ani yake cewa zanjabila, zanjabila citta mai yatsa kenan. Ita kuma wannan mai ƙwaya ita ce fulfulu. Shi kuma kanumfari daman kamar da larabci ne shine karamful, karamful ake cewa da shi. Kamar za a yi maganin majina, zuma tana yi, kuma a haɗa wani abincin da za a dinga sa masa ya citta, shi kenan kuzbura, shi kuma shine masoro, kuzbura. Wa kullu harin ya bisin, haka nan duk wani abinci mai ɗabi'ar zafi, ya bisin ko mai ɗabi'ar bushi, wanda baya sa wato danshi ya ƙaru da ɗaita a jiki, in aka yi amfani da shi wa ƙa'al itidalu, sai daidaito na ginin kwaɓar jikin mutum sai ya zama ya afku. Wa in tasahala, in ku mutum ya sakaci majina ta yi masa yawa bai samu maganin ta ya amfani da shi ba wajen tsarin cin abinci. Wato duk Shehu ne yana ta gaya mana yadda ake daidaita abin musamman da abinci, sai dai in har abin ya yawa ya fi ƙarfin abinci to dole sai an ƙara da ɗan wani abu. Shine cin yake da su tiɓan jiri, su su abin nan, su tsaho, kaga wannan abin ya haura abinci, dole sai an shiga wannan. Yace in mutum ya sakaci adda ilal hummal mudbiqa, in mutum ya sakaci majina za ta kai shi zuwa zazzaɓi mudbiqa, wa hiya sab'atu ayyami, shine wanda kwana 7 duk a cikin zazzaɓi yake, ba'ada hararatin tahiju li jami'il badani, tare da zafin da zai haɓaka jikin gabaki ɗaya, zai mamaye gangar jikin mutum kakaf, mutum ya zama jikinsa gaba ɗaya ya juya ya zama zafi. Wa huwa al-bahranu, shine kamar hayaki ko kuma tiriri. Fa yaqa'ul khalasu ba'adu, to bayan wannan kuma sai ga mutum ya watsake, awul halaku ko kuma mutum ya halaka. Wa huwa al-galibu, ya ce amma shine mafi yawa. Annan yana nufin mutum ya saka cin har abin ya faru, to wataƙila in jikin ya gama haɓaɓɓaka ya zaɓaɓɓaka, sai kuma abin ya sake shi sai ya warke. Ya ce ana samun haka. Wani kuma amma mafi yawa to matsala ce take faruwa, ana iya halaka da wannan in ba a tashi tsaye an yi magani ba. Wa kar ya kawo minhul barasu, ya ce wannan in an saki majinar in ta mutum yawa ba a yi maganinta ba, ya ce kuturta tana samun mutum. Wal faliju, da kuma shanyewar jiki, gefen jikin mutum tsari ɗaya sai mutu gaba ɗaya, majina ce. Sai ce wada wa'uhu, shi ko maganinsa bishirbi mustahil balgami, ta hanyar shan abin da yake maganin majina, kamar irin su fulasko, shine asana, wanda annabi yake cewa law kana shay'un yadfa'ul mauta la dafa'uhu sana, da akwai abin da yake iya maganin mutuwa yake da fulasko zai yi. To wannan su suke maganin ita majina, mutane sukan tabi. To kuma yanzu shi ma fulaskon yawan an zo sai ka tarar suna haɗa shi da agawagi ko su haɗa shi da saiwan lalle, wannan ba daidai ba ne. A sa a fulasko kaɗai ai amfani da shi, shi kenan sai mutum ya wannan. Kuma in mutum bai kai ga wannan shan fulaskon ba ma, dan dai kar ta yawa har da kai sai an sha magunguna. Shi ma mutumin da ya san tsari, in ya gama cin abincin sai da komai da daddare kafin ya kwanta sai ya samu ƴar kanwa ungurnu, sai ya ɗan kaɗa ta kaɗan a ruwa, kar ta yi zafi can kuma kar ta zama bata ɗan fito an ji ta ba, kafin ya kwanta sai ya sha. To duk abin da yake cikin sa na auren wannan majina da waye zai tattara da safe, ko yana tashi da asuba sai ya tsuguna, duk abin da yake cikin sa zai fita. To da safen kuma in ya tashi ya gama komai, sai kuma ya yanka ɗan lemon tsami kaɗan a ɗan kofi ya zuba ruwa, sai ɗan matsa lemon tsamin sai ya sha.
To shi kuma sai ya ƙara tattarewa waje kwan fitarsa yana harkoki dinga yawan tsuguno, shi kuma lemon tsamin zai hana. Yi haka so uku shi kenan sai ga ya samu lafiya. Sai da wanda ya shafi irin na majina sai ga ba sai ta kwantar da shi ba. To haka ake yi. Waje ya data kalɗis sauda, kuma ƙaruwar amai, wannan ɓangaren aman yakan ƙaru ne bi ikisari duhuni, ta hanyar yawan cin duhun shine dawa, wa lahamil baƙari da kuma naman saniya. Wanda man sun ce fi yawan naman saniya cuta ce a jikinsa, amma kuma madararta magani ce. Duk shehun zai magana nan gaba. In dai mutum zai yawan cin dawa ko yana yawan cin naman saniya, to zai gamu da matsalar jini, amai kuma za da dinga yawan ya karuwa a jikinsa, sai zama kusan ba shi da abin da zai fi yawan damunsa irin amai. Sai ce wani hau zalika da makamancin wannan. Fa yabda'ul maradu bi fatratil badani, sai rashin lafiya ta samu ta hanyar raunin jiki, wa shiddatil adashi da kuma tsananin kishirwa. Fa in adalahu, in ya daidaita shi bi shurbi labanil baqari, da shan nonon saniya, min tahta dar'i, wato a ƙarƙashin hantsa, ma'a sukari, tare da sukari. Ma'anar wannan sai mutum ya kusanci fulani kenan, dole ya je ana tatsowa take, ana tatsowa take a cikin ƙwarya kurin, sai ya jefa ɗan sukarinsa ƙwaya biyu uku kurin, sai ya kaɗa sai ya sha. Amma da an ja daga gurin aka matsa aka tafi wani guri, sai ya canja daga abin da ake buƙata. Eh, shine kamar irin su leman zaƙi ne, kuma ta je gindin itaciyar aka ciro take isha guda ɗaya. To irin wannan da ake kawo mana sai ya sha 12 bai aikin wancan guda ɗayan ba. Eh, in dai a gindin itace da ya sha to haka zai masa, amma ai wannan 12 ba zai aikin guda ɗaya wanda mutum zai sha a can ba. To shi ma nonon saniyar haka, da an same shi haka da ana tatso shi take da ɗuminsa, madara da ɗuminta, sai a jefa ɗan sukari a gauraya sai mutum ya sha. To yana maganin wannan abin nan ɗin. In kuma ya sha ya gama, to kuma kai ya shiga rana. In mutum ya kuskure ya sha ne ya shiga rana, to ba zai mori ba da nan da ya dinga gudawa kenan. Yasa lokacin Bafulatani ya so mugunta, kana tafiya a dawa a riga sai ya ce ai kam zo ka karɓi madara mana. In ka zo ka karɓa ka sha ka ƙoshi kana godiya. Sannan wa akali harin raɗabin, da kuma cin abinci mai ɗabi'ar zafi, raɗabin kuma wanda yake mai ɗabi'ar ɗaita. In mutum ya haka saha, to sai ya samu lafiya. Wa in tasahala, idan ku har mutum ya sakaci da lafiyarsa a ɓangaren amai har ya zama ya ci ƙarfinsa, adda ilal jarabi, to zai bayi zuwa cutar aljarabu, shine ƙazuwa, wal jizamu da kuma kuturta, wal faliju da kuma shanyewa jiki. Duk amai yana iya kawo haka shi ma, kamar yadda majina take kawo wannan. To akwai barasu, akwai jizamu, duk kuturta ce. Barasu kuturta ce, jizamu kuturta, sai dai ɗaya ita ce mai yanyanke fata ta sa 'yan yatsu su gutsutsure, ɗaya ko mai yin dabbara dabbara a jikin mutum, shine bambancin su kawai. Wa humar rubu, sai kuma humar rubu ita ce rashin lafiya, ita ce zazzaɓi wanda mutum zai kamu yau da gobe, daina cikin zazzaɓi kuma jibi lafiya kalau, gata da citta kuma zazzaɓi. To duk wannan amai shi ke haifar da wannan, ya sa mutum ya sami cutar ƙazuwa, kuturta, shanyewar jiki da kuma zazzaɓi wanda zai dinga zuwa kwana biyu kwana ɗaya yanke. Sai ce wala ta kare ta kaɗau, wato ita humar rubu ɗin sai ta kamar ma ba za ta yanke ba. Wada wa uhu shirbu mustahil sauda, shi maganinsa shine a sha abin da yake yanke amai, yake takaita shi. In mutum game da wannan sai ya sha, Allah da shi Allah ya maganta masa. To wannan yana nuna mana ne dole ne mutum a rayuwarsa, a tsarin rayuwa a musulunci, sai mutum yana kula da cin abinci. Ana tsara abincinsa yadda zai zama ba zai bar majina ta yawa ba, ba za a bar jini ba ya zama ya wuce ka'ida, ba za a bar wato amai ya wuce ka'ida ba, ba za a bar shawara ta wuce ka'ida ba. Ka'ida ce a samar da irin wannan, a wayar da kan mutane wanda ake kiransa a tau'iya, kan mutane ya waye su san yadda ake cin abinci. In an samu wannan, asibitai za su zama ba mutane da yawa a ciki. Asibitai ma zaman kan za ta buɗe kuɗa barkatai, za ka neme su duka rasa. Domin ilimi in ya ƙaru cikin mutane, to hukuma takan samu ragin kashe kuɗi, domin lafiyarsu za ta ƙaru sosai, ba za a dinga kashe kuɗi wajen kiwon lafiya ba. In ilimin mutane ya ƙaru, akan rage kuɗi wajen tsaro, domin wayayyu ba su fiye tada fitina ba, su iya afka kansu cikin tashe-tashen hankula ba.
Sun san cewa garinsu da inda suke zaune ba su da wani gurin da ya wuce shi a duniya. In suka tada zaune tsaye a gurin, ba su idan za su koma. Duk wayewa ita ce take sannan aka ilmantar da jama'a, komai sauƙi yake, ba a kashe kuɗi da yawa a cikin tafi da harka ta rayuwa. Shi kansa magidanci in ya san irin wannan tsare-tsaren, iyalinsa suna cin abinci bisa ka'ida, to ba shi ba yawan koyaushe ana ɗamfare da asibiti asibiti, kamar yadda yanzu al'umma mu take, kowa ka taɓa shi banda wanda Allah ya kiyaye baya, wato kuɗaɗen da ake kashewa kullum a wajen zirga-zirga ta kai mata ta kai 'ya'ya, shi kansa kullum yana da yawa. Sannan a ce har ma sai kana aje da likita naka na musamman. Duk wannan rashin tsarin cin abincin shi ke haifar da irin waɗannan abubuwa. Amma akwai tsari na cin abinci mai kyau, to za ka ga duk jama'a sun lafiya, sai dai abin da ba a rasa ba, rashin lafiya ta yin kafara ta ɗaga darajar mutum gurin Allah, to su ne kawai za su dinga afkuwa, amma ba na sakaci irin wannan ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.
Faslun fi daba'il agziyati. Wannan fasalin a Sheikh rahimahullah ya ajiye shi ne akan ɗabi'un abinci, yanda ɗabi'ar abinci take kuma take yin tasiri a jiki. To sai ya ce nabda'u bil hububi, za mu fara da tsaba, abin da ya danganci tsaba da ita zai fara. To a cikinta sai ya fara da alhinda, ita ce alkama. Sai ce haratun raɗabatun saƙilatun. Ɗabi'ar alkama abinci ne mai ɗabi'ar zafi, raɗabatun ko mai danshi, saƙilatun ko mai nauyi a ita uwar hanji. To ya ce to ga ɗabi'ar ita alkama. Sai ce da ƙiƙuha, garin alkama ma'al hulba, idan aka haɗa shi da hulba aka niƙe, to in za a yi abinci da shi, ko a yi kunu, ko a yi tuwo, ko a yi salala, to yi kallilal aura masalba, dukkan wani kumburi da yake jikin mutum wanda in ka taɓa za ka ji shi sandandan, ba za ka je ruwa ba, to in aka yi amfani da wannan sai ya saɓe. Wasawiƙuha, sawiƙ ɗinta kuma shine kamar wato su Laraba suna yin sawiƙ da ita alkama. In ka ambaci sawiƙ a nan sai mu ambace shi kamar yadda ake shan garin rogo, ko kuma a yi dambu irin wanda in an yi ake sa masa ko nono da makamancinsu, wanda kamar Fulani suna biki sukan yi dambu, a zo a dama shi da nono, a kawo kuma man shanu a zuba masa ana sha. To shine sawiq. A cikin yaƙoƙin Annabi alaihi na san akwai wani yaƙi da ake kinsa gazwatus sawiqai, yaƙin gari, wanda aka bi mutanen Makka suka gudu suka bar garin nasu, sawiq din aka kwakwashe aka dawo aka shasha, to ake kinsa gazwatus sawiq. To shi sawiq din, garin ko dambun na ita alkama ma'a sukari, idan aka haɗa shi da sukari, yalinu sudura ko yalinu sadara, wato yana tausasa ƙirji. Idan mutum yana samun ciwo a ƙirjinsa, yana jin ciwo yana zafi, to zai dinga samun wannan abun nan ɗin garin alkama ɗin, in an soya shi a jiƙa shi kamar yadda ake jiƙa garin kwaki haka, a sa masa sukari ya sha, to yana taimakawa wajen daidaita ƙirjin mutum ya daina ciwo. Sannan waya zidu fid dimag, yana kuma ƙara wato ƙwaƙwalwa ta mutum, wato basira, wal basari, kuma yana ƙara ƙarfin gani, wa yuqawwil ba'ata, sannan yana ƙarfafa ƙarfin ɗa namiji mazakuta, wa yushaddidul a'da, ita ce ba'a, wa yushaddidul a'da ad-da'ifa, duk wata gaba a jikin mutum wacce take rarrauna ba ta da ƙarfi, ko a ga mutum mara ƙarfi ne haka, to za a dinga ba shi irin wannan sai kowace gabarsa ta zama ƙwaƙwara, in ka ji shi sai ka ji shi da gaugau. To ya ce ga inda alkama take. Sai ce al'urzu, ita kuma shinkafa, Harun ya bisun, abinci ne mai ɗabi'ar zafi da kuma wato yi busa, shine bushi, mu'tadilun, tsaka-tsaki take a cikin uwar hanji. Ita ma sai ce idza biha.
Bil labanil hamidil manzu'i, idan aka dafa shinkafar, wato a wajen dahuwar sai aka sa aka zuba mata nono mai tsami kuma tsala, shine almanzu, wanda aka kaɗa shi kaɗaɗɗe aka fitar da man ciki. Inda aka samu shinkafa aka dafa ta wajen ruwan dahuwar aka zuba nono mai tsami wanda aka cire masa, wato kaɗaɗɗe wanda aka cire masa mai, shi kuma amfaninsa ƙabila idlaqal baɗani, idan cikin mutum ya saki ko shi da an jima sai shiga ban ɗaki yana tsuguno, to in ya ci wannan shinkafar zai daina wannan. Azurratu, sai masara, sai ce bari da ton, ɗabi'ar ta sanyi ce, ya bisa tun akwai kuma yi busa bushi tare da ita. Wa fiha i'tidalun, a cikinta akwai daidaituwa, ita wato bata zama wato ta wuce can sama ba kuma ta yi ƙasa ba, akwai daidaituwa a dangane da ɗabi'unta na sanyi da kuma bushin. Sannan hafifatun alal ma'ida, tana da rashin nauyi a cikin uwar hanji, in ta shiga uwar hanji ba ta nawayarta. Sari'atul hadmi, mai saurin narkewa ce, jayyiduha kuma mai kyakkyawan narkewa, za ta narke sosai ta bi jiki. Wasawiquha ma'a sukari, garinta idan aka yi tare da sukari, kamar yadda mutanen ƙauye suke yin rambo, a niƙa gero ɗin ake soya gero kuma a niƙa shi ake kwaɗanta shi da kamar rama. To irinsa ne wata shekara mun taɓa zuwa wani gari ba mu san, ban taɓa sanin rambo ba haka, sai aka kawo shi. Da na kalli gari ne aka kwaɗanta wannan rama da shi, dukkanin mutu da 'yan gari 'yan birni ne, muka kalli juna muka kalli juna muka ce ba wanda zai alkunya ya ci. Dan ɗauka muka yi duk wanda ya ci sai dai a da shi a mota ranga-ranga yana ta gudawa. Dan ɗauka muka yi ɗanyen gari ne, ashe soya shi ake yi. Dan soya shi sannan a yi masa, na da mun san soyayye ne ai da sai mu ci. To shine garin natan aka yi masa haka tare da sukari, ya ce yuslihul amrada, yana maganta rashin lafiya iri-iri, wa idfi'ul hararata, kuma yana bice zafin jiki wanda mutum zai dinga ci, wal wahajal ladhi fil jawfi, da kuma zafi da mutum zai dinga jin cikinsa yana wani irin zafi, ya dinga jin zafi a ciki. To yana haɗa wannan garin masara ɗin tare da sukari in an soya ta ya zauna yana sha, to in Allah da zai samu sauƙin wannan. Addukhunu shine dawa, baridun yabisun, tana ɗabi'ar wato sanyi, yabisun kuma akwai yubusa wato bushi tare da ita. Saƙilun alal ma'ida, tana da nauyi ita dawa a uwar hanji. Baɗi'ul hadmi, tana da wato rashin saurin narkewa a ciki, ba ta narkewa da sauri. Sannan ya hijul ilala saudawiya, ita wannan tsaba tana wato tana da cikin tsabar da in ana yawan cinta takan tayarwa da mutum cututtukan da suka shafi kumallo, shine saudawiya. Wala yuslihu akluhu illa li ahli al-kaddi, cinta baya inganta sai ga ma'abota wahala. Mutumin da yake zuwa ya saran ƙasa, mutumin da yake tura kura ko amalanke, mutumin da yake ɗaukan dako, wanda yake zuwa yana kaftu, wanda yake zuwa yana huɗa, wanda irin waɗannan to su ne wanda suka cancanci su dinga cin dawa. Ita ce ƙaura da Bahaushe yake faɗa. To in yi wannan shi kenan sai gan shi gidigirgir da shi yana ta cin abinsa. To tana da nauyi a uwar hanji, tana da rashin narkewa da wuri. Sai ce to wayannan su ne za su dinga ci, sai ta narke a jikinsu ta bi, ba za ta dinga yawan tayar musu da wannan cututtukan suka shafi amai ba. Sai ce ita ma kuma yukalu bil labanil halibi ma'a sukari, ita ma ana iya amfani da ita haka a haɗa ta da nono, amma nonon ba mai tsami ba, alhalib wanda yake madara, a haɗa da sukari wa samani da kuma kamar man shanu. Fa ya atadilu, to sai ta daidaita Wajen sanyi da wannan bushin nata da kuma nauyin da ke ta da shi, duk sai a samu daidaituwa. Wa iza akala hubuzahu ya bisan, idan aka ce an yi wainarta, aka ci ta haka ba tare da miya ba, tana amfani. Wa habbahu magaluwan, ko aka sami tsabar aka dafa ta kurin, ita ma aka ci. Qabada idlaqal badani, shi ma in cikin mutum ya saki yana ta tsugun, wato yana gudun dawa, shi ma in aka ci sai wannan gudun dawan ya tsaya. Allubiya, sai lubiya. Ita lubiya a yanzu abinda ake kiranta lubiya da harshen mutanen Lebanon shine gurji, shine lubiya. Amma waɗansu a nan ƙasar sukan ce da ita lubiya waken gwari. Amma a yanzu dai duk masana da dictionaries da sauransu da duk abin da ake yin amfani da shi a yanzu a duniya, lubiya abin nan ce, a gurji ne. Sai ce baridun ya biso, mai ɗabi'ar sanyi ne ko mai ɗabi'ar bushi. Radiyun, abu ne wanda yake ba mai kyau sosai ba can, wanda za ci na cikin kyawawan abinci wanda ake fatan a dinga ci. Saƙilun, kuma yana da nauyi a uwar hanji. Yahiju sauda, yana motsa, yana tada amai. Wa maraquha ha
Mu'azzisu ne.
Wa maraquha Harun, kuma taushenta Harun, wato abu ne mai ɗabi'ar zafi, layyinun ko mai taushi, khafifun ko mai mara nauyi a uwar hanji. Idza shuriba ma'a samni, idan aka sha shi tare da man shanu, wasukar tare da sukari, yalinul yubusati, yana maganta bushi na jikin mutum, allati fi sudur, wanda yake ƙirji, dan ƙirjin mutum yana kamewa, ko likita ya tabbatar cewa yana da matsaloli a ƙirji, ko kuma wato al'uruk, jijiyoyinsa suna bushewa, wanda wala a da kuma gaɓoɓi, sai a ga kurin gurare a jikinsu suna bushewa, yana yankwanewa. To idan mutum yana cin wannan taushen da aka yi, aka zuba masa man shanu, aka haɗa da maimakon gishiri, sai a sa sukari kuma sai a sa man shanu. In mutum yana shan wannan, ya ce duk sai ya samu sauƙi daga wayannan abin da yake sa jikin mutum ya bushe ya yankwane, ana cin wannan taushen sai a samu sauƙi a warke. Sai a simsimu, shine riɗi. Harun, shi kuma mai ɗabi'ar zafi ne, ya bi son kuma mai bushe ne, dasimun, kuma yana da mai a jikinsa. Sai gushin nafsa, shi yana game jiki ne gaba ɗaya, iza kasura, in yayi yawa wajen ci. Inda za a dinga cin abin da aka yi shi da riɗi, mutum ya ci shi da yawa, to game jikin mutum yake. Wato in ya game jikin, ba wai lafiya ake nufi ba, zai samu duk jikin mutum gaba ɗaya zai gamu da larura ne. Wayur ma'ida, ita kuma uwar hanji, wata ita ce take da aikin narka abinci, ita kuma zai sassauta ta ce sako-sako. To kaga daga nan matsala ta samu kenan. Wa daf'u dararihi, magance cutar shi simsimu a riɗi, shine Allah ya akula minhu illa qalila, mutum ya zama ba zai ci ba sai kaɗan, ma'a sukari, tare da sukari ɗan dai irin kantin nan da Hausawa suke yi, ba mai gishiri ba. Za a ci to a ci iya irin wannan, tun Allah da sai zama ba zai zama ya cutatar ba.
Faslun afdaluha labanul an'ami. A wancan ya magana akan tsaba wadda ake ci, ya lissafa abubuwa da dama, abubuwan da ake ci. To yau kuma sai yake magana akan nono. To shine ya ce mafificin nono shine labanul an'ami, nonon dabbobin ni'ima. Su ne wanda Ubangiji yake magana, su ne samaniyatu azwaj, dangi ko kuma aure takwas. Min al-baqari sunaini wa min al-ma'azi sunaini wa min al-da'ani sunaini wa min al-ibli sunaini.
Albaqar sunayin saniya da kuma sa, ma'azi sunayin ɗan akuya da akuya, da ani sunayin tinkiya da rago, iblis sunayin raƙumi da taguwa. Wannan su ake kiransu al'an'am, su Ubangiji ya halitta a ci. Amma wal khayla wal bigala wal hamira sai ce litarkabuha wa zina, da doki da kuma alfadari da kuma jaki ko ɗan bahar, wannan litarkabuha wa zina, hawa ake kuma a yi ado da su, ba nonansa ake sha ba. To wayannan su ne wanda ake amfani da su. Don haka watakila akwai nonon dabbobi da dama kamar irin su jamus, nonanta watakila za a iya kwatanta shi da na saniya, amma ita ta dawa ce, jamus ita ce ɓauna. Kamar irin su nonon barewa da sauran dabbobi haka da suke dawa. To waɗannan nonon waɗannan dabbobin al'an'amin da Ubangiji ya lissafa ce su ne suka fi amfani. Sai ce wa fi labniha salasatu jawahir, a cikin nonon waɗannan dabbobi akwai waɗansu abubuwa manya-manya masu ƙarfi, ginshiƙai guda uku. Shi daman nono Ubangiji yana nuna cewa ka lura da nono. Ubangiji yana bai da shi, yana fidda shi ne min baini farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Min baini farsin wa damin, Allah ya ce tsakanin timbi, wannan kashin da yake cikin timbi da jini, da wa'annan biyun Ubangiji yake fidda nono. Wancan ɗoyi yake, wannan ƙarni yake, wannan diddiga ce, wannan ja yake, amma sai ce ya fitar da labanan khalisan sa'igan lisharibi. Nono ne gashi nan mai daɗi mai ƙanshi, wanda in an sha shi ba a ƙwarewa, ba wanda zai taɓa ce maka ya sha nono ya shaƙi ya ƙware shi. Sa'igan lisharibi ne kenan. Ka sha ruwa ya shaƙe ka ya ƙware ka ma banda nono. Ubangiji ya ce to wannan hikima ce tasa wadda yake tatse tumbi da jini ya fitar da wani abu fari fat mai amfani. To shi wannan abin da Allah ya fitar sai ce akwai abu uku a ciki wanda ake samu. A cikinsa akwai ma'iyun, akwai abin da yake ruwa ne, wato yana da ɗabi'a ta ruwa, baridun raɗibun, kuma yana da ɗabi'ar sanyi raɗibun kuma mai danshi. Sannan akwai jibuniyun, akwai jibunu a cikinsa, shine wanda idan an tashi aka dafa shi kamar nonon raƙumi ko na akuya da sauransu, shine ake yin daƙashi, shine jibuni, ko kuma a yi abin da ake kiransa ciku, shine jibunu, ciku kenan. To a cikinsa akwai maddar da ta shafi ciku. Ita wannan maddar da take iya zama ciku ɗin nan, ɗabi'arta shine baridun qabidun, mai ɗabi'ar sanyi ce kuma ƙabidun mai riƙewa ce, riƙe ciki take da shi. In aka samu aka ci irin wannan sai ya sa ciki ya ɗaure. Sannan akwai zubadi, shine kamar kumfa, sai ka ɗauke shi kamar man shanu da ake fitarwa, shi kuma Harun raɗibun, mai ɗabi'ar zafi ne kuma mai danshi, mulayyunun mai kuma tausasa wato halittar jikin mutum ne. To shi a nono wannan ake samun abin guda uku. To don haka sai a Sheikh rahimahullah ya ce labanul baƙari ajwadul Albani, duk a cikin nonon waɗannan da na raƙumi da na tinkiya da na akuya, ta ce wanda ya fi kyau shine nonon saniya, shine ajwadul alban, mafi kyan nono nonon saniya. Li qaulihi alaihi salam, saboda faɗar manzo Allah mai tsira da amincin Allah, alaikum bi albanil baqari, na hore ku da yin amfani da nonon saniya, fa inna labanaha shifa'un, domin nonanta ba ma magani ba, waraka ne, shine shifa. Sannan wa samnuha ko wa samnaha, shi kuma manta man shanu dawa'un, magani ne. Wa lahamuha da'un, shi kuma namanta cuta ne. Adama da su rubuce-rubuce da su magana akan naman saniya, shi cuta ne, ba a san cinsa da yawa. A sha nonon dai a sha man, wannan shi aka fi so.
Shi sa za ga mutanenmu na da dattawa, sai mutum ya kawo masa dunkule dunkule, dinga gutsira yana haɗiya yana haɗiya, sai ya haɗiya ya ƙanir, sannan sai ya sha ruwa. Sai ga sanyi bai fiye kama shi da sauransu ba. Su ƙananan yara haka za ga an ɗauko shi an ɓararraka, an ɗora shi a wuta, sai a ɗan zuba ruwa. In aka yi tafi sai a dinga ba su suna sha. Sai ga duk wata cuta take makogwaro, take ƙirji, duk sai ga ta fita, yara shi lafiya. Wa'yansu kuma sai ga sun ma toya man shanun, kaga ta hanci suke ƙura shi, su sha su sha su sha su sha, sai gan su da gaugau. To duk gashi nan saboda magani ne. Nonon shi ma haka magani ne. Yanzu idan mutum yana yawan ciwon ƙirji, ya ta zuwa asibiti yana magani ya rasa yadda zai yi, to zai dinga samun nonon saniya da la'asar, ana tatso shi, sai a zo sai a tafasa shi. In aka tafasa wannan madarar da ta yi ta ɗan huce, sai ya ɗauka ya dinga sha kamar shayi. In ya sha kofi ɗaya biyu, da safe a sake tatsowa a tafasa, ba na jin zai kwan uku yana sha sai nemi ciwon ƙirji ya rasa. Nonon saniya haka yake. Saboda haka ce magani ne. Namanta kuma sai dai a ɗan lallaɓa dai. Kuma dama shi namanta yana daga cikin jan nama, wanda likitoci da yawa wanda suke da yar lalurai za su hana su cin jan nama, sai a ce sai dai mutum ya dinga cin farin nama, shine naman kaza da na kifi. Amma jan nama saniya ita ce mafi girma a ciki, wanda yake da ciwuka irin na kafa ɗin nan, wanda zai na ciwon kafa a rasa kansa a yi ta magani, sai likita ya hana shi cin nama irin wannan. To sai ga ya watsake duk ranar tsautsayi ya sa shi ko kuma kwaɗayi ya sa don ya kashe kanwar da take tare da shi ya ci wannan, to kuma sai kwan bai bacci ba, sai ya gane ya gaya likita amma ba shi magunguna ya shasha ya dausashe shi, shikenan sai ga ya wuce. To shi haka naman ta yake. Ba lafiyayye bai fiye damunsa ba sosai, amma shi lafiya yanzu nan sai ta da rashin lafiyar. Wa halibul bakarati ko halibul Bakari, nonon saniya. To dai in wuce. Da ce na halibul bakarati sai na ce halibul Bakari. In an ce albakar saniya gaba ɗaya ta duniya kowace iri, amma na ce albakarati ƙwaya ɗaya nake nufi. Kamar yadda ka ce a shajaru, dukkan itace na duniya ya shiga cikin, ka ce a shajaratu to ƙwaya ɗaya kake nufi. Ita wannan ta ɗin ta ifradi ce ba ta ta'anis ba ce. In ka cire ta shikenan ya zama jam'i kuma. Halibul Bakari nonon shanu kenan zan ce inda Hausa ne ko. Idza shuriba min tahti dar'i, idan aka sha ta ƙarƙashin hantsa, kamar yadda Fulani suke je ya kama hantsa isha isha isha, ko kuma ya tatso nan take da ɗumin isha, ko irin wanda suke yin diddiddid, shi ma abinci ne diddiddid ake ca da shi. An tashi wannan ake gero ake zuwa a daka a turmi, ana daka shi ana daka shi sai ya zama gari, sai a tafi da shi jikin dabbar. A cikin turmin za a tatsa nonon a kan wannan garin da haka za a gauraya shi sai a sha. Shi ma masu wannan lafiya suke, sunan abincin ana ce da shi diddiddid. Shi ne Laraba in ka karanta hadisin nan na Annabi alaihi salam na wannan mutanen da suka shiga dutse irfe su ɗin nan, ai kaga daga ciki yana cewa shi baya bawa iyalinsa gabuk. Shi gabuk ake cewa da shi larabci, amma mu a nan nahiyar Afirka diddiddid ake cewa. Gari a haɗa daka shi sai ya gama da kuwa, sai a je da shi ƙarƙashin dabba a cikin turmin
ta alkama. In ka ambaci sawiq a nan sai mu ambace shi kamar yadda ake
a haɗa daka shi sai ya gama da kuwa, sai a je da shi ƙarƙashin dabba a cikin turmin za a dinga tatsa nonon kur, bai ma fita ko ina ba, nan da nan sai a gauraya a raba mutane su sha. To shi in aka yi masa wannan asabal badana, sai ya mai da jiki mai taki. Jikin mutum komai sai ya ji bajau a jikinsa, zai zama lafiyayye, komai da ake nema na jikin ɗan adam da abinci ke bashi zai bashi. Sannan kwaikwayensa na halitta wanda yake haihuwa zai samu taki sosai. Saboda haka kaga wanda suke watakila ba sa haihuwa da yawa, in aka je likita ya auna
Sai tarar yawan kwaikwayen halittar baya kaiwa miliyoyin da ake buƙata. In bai kai ba mutum ba zai haihu ba. To in ana shan irin wannan a ƙarƙashin hantsar ko kuma daga an yi a tatso nan take a bashi isha, to zai bashi wannan abun, takin zai yawa, wannan ƙwayoyin za su hayayyafa, sai ga yana haihuwa kuma. In an ce albakar saniya gaba ɗaya ta duniya kowace iri, amma na ce albakaratu ƙwaya ɗaya nake nufi. Kamar yadda ka ce a shajaru, dukkan itace na duniya ya shiga cikin, kace a shajaratu to ƙwaya ɗaya kake nufi. Ita wannan taɗin ta ifradi ce ba ta ta'anisu ba ce. In ka cire ta shikenan ya zama jam'i kuma. Halibul baƙari, nonon shanu kenan zan ce inda Hausa ne ko. Idza shuriba min tahti dar'i, idan aka sha ta ƙarƙashin hantsa, kamar yadda Falani suke je ya kama hantsa isha isha isha, ko kuma ya tatso nan take da ɗumin isha, ko irin wanda suke diddiddid, shi ma abinci ne diddiddid ake ca da shi. An tashi wannan ake gero ake zuwa a daka a turmi, ana daka shi ana daka shi sai ya zama gari, sai a tafi da shi jikin dabbar. A cikin turmin za a tatsa nonon a kan wannan garin da haka za a gauraya shi sai a sha. Shi ma masu wannan lafiya suke, sunan abincin ana ce da shi diddiddid. Shi ne Laraba, an ka karanta hadisin nan na Annabi alaihi salam na wannan mutane da suka shiga dutse irife su ɗin nan, ai kaga daga ciki yana cewa shi baya bawa iyalinsa gabuk. Shi gabuk ake cewa da shi Larabci, amma mu a nan nahiyar Afirka diddiddid ake cewa. Gari a haɗa daka shi sai ya gama da kuwa, sai a je da shi ƙarƙashin dabba, a cikin turmin za a dinga tatsa nonon kura, bai ma fita ko ina ba, nan da nan sai a gauraya a raba mutane su sha. To shi in aka yi masa wannan aksabal badana, sai ya mai da jiki mai taki. Jikin mutum komai sai ya ji bajau a jikinsa, zai zama lafiyayye, komai da ake nema na jikin ɗan adam da abinci ke bashi zai bashi. Sannan kwaikwayensa na halitta wanda yake haihuwa zai samu taki sosai. Saboda haka kaga wanda suke watakila ba sa haihuwa da yawa, in aka je likita ya auna sai ya tarar da yawan kwaikwayen halittar baya kaiwa miliyoyin da ake buƙata. In bai kai ba mutum ba zai haihu ba. To in ana shan irin wannan a ƙarƙashin hantsar ko kuma daga an je a tatso nan take a bashi isha, to zai bashi wannan abun, takin zai yawa, wannan ƙwayoyin za su hayayyafa, sai ga yana haihuwa kuma. Shine ce a kazabal badna wai fil launa, sannan yana fece launin jikin mutum, sai ga fatar mutum tana kyau, da ya zuba ruwa sai ga yana darewa kawai, ba zai zama karsansa a dinga safa ruwa ana wanke da kyar ba, sai ga jikin da an sa ruwa sai ya dare kamar mudubi. To shan nonon ta irin wannan yana haka. Sannan wai zidul ba'ata, sannan yana ƙara ƙarfin mazakuta na namiji mai aure. Sannan waquwatul ada'i da'ifa, duk wata gabar mutum da take rauna, in aka samu mutum talalabuwa, idan ana ba shi nono irin wannan yana sha sai ya gan shi kwakwara, shikenan sai ya lafiya. Fa idan kada, amma idan nonon ya yanke aka raba shi da wannan hantsar ita wani guri mai nisa, kana baridan raɗaban saƙilan, sai zama mai ɗabi'ar sanyi kuma mai danshi kuma saƙilan mai nauyi. To a nan gurin sai zama kuma da illa. To sai shi wuce daf'u darrihi, maganin cutatarwar tasa an yi ɗale a alan nari, sai a sa shi a wuta. Shi sa za ga da yawa masu nono sukan dafa shi. Tun aka dafa shi shine hatta yuzhibal ma'iyata ko hatta tuzhibal ma'iyata, sai wutar ta janye ruwan da yake cikinsa, wanda shi in aka bar shi haka ba a dafa shi ba to zai zama da illa, zai yi nauyi cutatar da mutum watakila ko ba ta fili haka ba, zai samu wato takaita a lafiyarsa. Kamar in aka ɗauko nono aka raba shi da inda hantsar take aka yi nisa da shi daga saniyar, to maganinsa shine a dafa shi. In aka dafa shi shikenan kowa ije isha, zai zama mai amfani, kuma dafin da yake cikinsa zai iya cutatarwa, wutar ta kau da shi. Yustamalu kama zakarna, sai amfani da shi kamar yadda muka faɗa, irin yadda ake amfani da shi ta wancan maganin da ake faɗa zai yi. Wallabanul hamidul munaqid, nono mai tsami kuma kindurmo, baridun raɗibun, shi kuma mai ɗabi'ar sanyi ne, raɗibun kuma mai danshi ne.
Hararata, shi kuma yana maganin zafin jiki. Wa yusakkinul wajha allazi fil jawfi, wahija allazi fil jawf, yana kuma tausasa zafin ciki shi ma da yake yi, musamman in aka ƙone. Kasan aka ƙone akan so mutum mai ƙuna ya dinga yawan shan nono, to yana dausashe wuta, saboda bala'in ta wuta in ta ƙona wani guri a hannu ko ƙafa ko wani guri sai ta tafi ciki kuma sai ta je ta kume a cikin mutum. Dole sai an kula da cikin nasa, in ba aka ba sai ta zama illa nan da nan, sai ta kuma lalata masa waɗansu abubuwa a ciki, sai nutuna sai ta same shi, shi sai yana fitsarin jini kuma daga nan kuma abu sai ya ɓaci. To za ka shi ma nono yana daga cikin abin da yake maganin wato wuta da take koma cikin mutum ta kume masa, in ana shan nono sai ta dausasar da wannan. Sannan yi musikul baɗana, ya ce kuma yana riƙe ciki, sai cikin ya, in ciki ya zama ya saki to shi ma yakan cike shi. Hakan ra'ibul manzu, wanda yake nono ne ra'ib, wato a safi tataccen nono wanda babu datti a cikinsa shine ra'ibu. Su almanzu wanda aka cire masa wato mai, ma'anarsa shine kaɗaɗɗe kenan. Wal hamidul munaqid, da kuma wanda yake mai wato tsami, sannan kuma wanda yake kindurmo, sai ce baridun yabisun, shi ma ɗabi'ar sanyi sannan ɗabi'ar bushi, shi ma magani ne. Sannan sai ce labanu ba'ani raɗabun, nonon tinkiya raɗabun yana ɗabi'ar sanyi, khafifun kuma mara nauyi ne a cikin uwar hanji, mulayyinun ko mai tausasa ma'ida, uwar hanji ne sai tausasa ta, ba za ta zama tana cututtuka ba. Wa samanuha wa lahamuha kazalik, kitsanta da nonanta duk ɗaya ne. Ita mafi yawa kamar tinkiya ita ma aka ce za a iya fidda mai ko kuma kakide nata aka yanka aka kuma aka samu wannan man da yake cikin nata kakide aka daskarar da shi, shi ma ana amfani da shi. To da nonanta da man kitsan nata da kuma naman ya ce duk ɗaya ne, kowanne su yana da taushi a cikin wato uwar hanji. Shi abin da yake da taushi a uwar hanji baya nauyarta, tana yin aiki nan da na tafi da shi. Shi yasa za mu ga Annabi alaihi salam in ya zo shi a nama to karfata yake ci ko kuma naman wuya. To masana suka ce da karfata da naman wuya an gano cewa ba shi da nauyi a uwar hanji, san ba sa nauyi ta, ba nauyin mutum ba zai dinga jin wani abu da abin nan cikinsa ya irin tatil ɗin nan ya zo har mashafa turare ba. Sannan ba ta samun wahala wajen narkar da shi. Sannan kuma abin da hanji yake zuƙa ya bi jikin mutum shine mafi yawa, diddigar da yake zama bayan gari kaɗan ne, amma mafi yawan nama wato wanda jikin yake zuƙa kaɗan ne, wanda yake fitarwa ya fi yawa. Amma in na irin waɗannan ne su an fi wato ya fi wanda jikin yake tatsa ya ta amfani da su ya fi yawa. Da haka Annabi alaihi salam saboda ƙwarewarsa da baiwar da Allah ya masa, sai aka ga shi wannan yake ci kawai, sai ya ci karfata sai ya ci naman wuya. Saboda wannan su suka fi rashin nauyi a uwar hanji, kuma su suka fi amfani a jiki don amfanin su ya fi yawa, diddigar kaɗan ce sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani yake cewa da duk wanda ya duba cin abincin Annabi alaihi salam ya ce ko bai taɓa cewa Allah ya aiko shi ba, in ka auna ka karanta yadda yake cin abincinsa dole ka yadda annabi ne sallama. Illa anna albana al-baqari anfa'u lil yubusati, ya ce sai dai nonon saniya shine mafi amfani ga wato abin da ya shafi yubusa, kamar a ce ƙarancin ruwa a jikin mutum, ko bushewar fata, ko a ga leɓe na bushewa, ko jikin mutum ya dinga bushewa nan da nan, ko a ga yana bushewa yana kanjamewa, to nonon saniya shi ya fi amfani wajen warkar da wannan. Labanul ma'iji, nonon akuya shi kuma Harun raɗabun hafifun, yana da ɗabi'ar zafi, sannan kuma yana da ɗabi'ar danshi, sannan hafifun shi ma ba shi da nauyi a uwar hanji. Idza shuriba ta hatar dar'i, idan aka sha shi shi ma daga tatsowa, yanfa'ul marda wal asiha, shi da marasa lafiya da masu lafiya duk gaba ɗaya kowa ya sha sai ya amfane shi.
Labanul ibli Harun ya bisun, shi kuma nonon raƙumi mai ɗabi'ar zafi ne, ya bisun mai kuma ɗabi'ar bushi ne. Shi kuma za shi riba ma'a bauliha, shi kuma in aka sha tare da fitsarin raƙumin ta hatar dar'i, shi ma daga tatsowa kaɗa alwaba min albaɗin limutawabba, sai ya yanke cututtuka daga cikin da yake ɗauke da cuce-cuce iri-iri ko cututtuka iri-iri duk sai ya da su. Saboda haka musamman tarin TB yanke take ne babban maganinsa kenan. Dan annabi a zamaninsa duk wanda yake da irin wannan sullu ana kai shi daman sai annabi sun ce a kai shi gurin raƙuman zakka. Daman da an kai shi sun sani kawai abinda za a dinga bashi, za a dinga tatso nonon raƙumi a bashi, a dinga ɗiban fitsarin ana bashi yana sha. Kankace me wannan ya zama ƙwaƙwara, zai iya gudu, zai iya komai, huhunsa ya zama tas. Wannan haka ake, shine magani ne na wannan sosai da sosai kuwa, na tarin fuka da ake nonon raƙumi a haɗa shi da bawalin raƙumin a sha. Kamar yanzu ne da ake samun yara masu sikila da sauransu, shi ma duk mai sikila in za a dinga ba shi nonon raƙumi ya sha cokali biyu da safe, cokali biyu da rana da dare, shi ma ba za ta kwantar da shi ba, sai gan shi ya watsake da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Sun zamanin Annabi alaihi salam an taɓa samun waɗansu mutane da suka zo suka musulunta dai suna fama da tarin fuka, shine yasa aka je aka kai su raƙuman zakka. Suka je suka dinga ana ba su nonon raƙumi da fitsarin raƙumi suna sha, da suka yi lafiya suka yi ƙarfi malam kawai sai suka faki mai kula da su tunda adawa ne, da suka kashe shi, suka kore raƙuma kawai suka tafi da su. To annabi sa sai na Ali suka su kwana fato lokacin ga jarumai nan malam lafiyayyu, lafiyayyu malam, wanda ko gudu za a yi tsere mulshi da ake sawa, mulshi da malam lafiyayyen mutane da gago ga ƙarfin imani ga ƙarfin jiki. Sai ce maza su bi annabi sai ce ku je ku kawo min wani, ai an gama. Kana jin abin nan ya yake da suna Ka'ab dan Zuhair yana cewa nubitu anna rasulullahi aw wala rasulullahi aw wala qarara ne ala zikirin min al-asadi. Ba wanda zai zama a cikin daji yana kusa iji zaki ya gunji ya zauna lafiya, bai isa ba. Yace duk wanda annabi alaihi ce a kamo shi ya san ya shiga uku. Wa qala kullu habibin kuntu amuluhu la ulfiyannaka inni anta an kama shigolo. Duk wanda nake so sai dai ce ba shi ba ni ba zai iya ba, tunda na ce a kaso shi shi ka abu amma shi ma na sai ce a kamo shi, suka su kwana kuwa sai aka zo da su. To a kansa aka yi amfani da inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqadda aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Yasa duk aka datse hannun da kafar, sannan aka yi musu kwalli na wuta, haka yi musu gogo ne zai saki, tunda an amince musu ba su da lafiya, aka yi musu komai, su kuma suka yi sakamako da wannan. Sai amfani da wannan ayar akan su kawai sallallahu alaihi wasallam. Wasa'irul Albani ba da zalika radiya, sauran nono kuma bayan haka ba irin wayannan ba, yace ba abu ne mai kyau ga jiki ba, abu ne wanda kawai dai za a sha ya zama datti datti, ba wani taimako da zai jiki sosai. Amfaninsa wato ba shi da yawa, rashin amfaninsa ya fi yawa, wanda ba na saniya ba, ba na tinkiya ba, ba na akuya ba, ba na raƙumi ba, in mutum ya sha shi wannan amfaninsa ba yawa ne da shi ba sosai. Saboda haka yanzu nonon da muke yi na waken soya mun san wani abu ne daban, wanda ake yi da rogo mun san wani abu ne daban. Aljubnu ciku baridun ya bisu, yana da ɗabi'ar sanyi kuma da ta bushi. To kafin na wuce, akwai wanda suke cewa su sun fi kasa gane me ake nufi da baridun ya bisu ɗin da ake ta faɗa. To wajibi ne a ɗan yi ƙarin bayani, saboda a Sheikh rahimahullah kafin ya zo da wannan sai da ya shimfiɗar da za ta wayar da kan tukunna a al'adar masana. Akwai abin da suke kiransa wato al'ijimal summa tafsilu ba'da al-ijmal, wato a zo abu a dunkule sannan daga baya kuma za a yi maka tafsili. Wani gurin kuma zai zo ya maka shimfiɗa,
Wacce za ta share maka fage. To a nan sai da ya fara shimfiɗa, ya faɗa abin da Ubangiji yake halitta, sannan aka samu ɗabi'u na sanyi da zafi da danshi da bushi. Sannan ya faɗi yadda Allah maɗaukin sarki ya kwaɓa mutum, da irin kwaɓin da ya haɗa mutum da shi, akwai su amai, su shawara, su jini, su majina. Ya faɗi mai kaza in majina ta yawa ɗabi'arsa kaza, in amai yawa ɗabi'arsa kaza, in shawara ta yawa ɗabi'arsa kaza. To wannan sanyi da zafi da danshi ko ɗaita da bushi ya faɗi cewa a tsarin mutum haka yake. Idan danshi ya yawa to ba a da lafiya, idan bushi ya yawa ba a da lafiya, idan zafi ya wuce ƙa'ida ba a da lafiya, in sanyi yawa za a da lafiya. Wanda da yawa in mutum yana zazzaɓi, wato zafin jikin da yake sirarewa, in ya sirare ya zirare shi ke sai ga mutum yana mutum makyarkyata, sai ya ƙoƙari wannan zafin ya dawo. To irin waɗannan abubuwan yake magana. To in an zo wajen cin abinci, a ƙa'idar masu ilimi masu wayayyen kai dangane da abinci, to sai an san abincin da yake da ɗabi'ar sanyi da zafi, dan a jikinka akwai ɗabi'ar sanyi da zafi. Sai an san abincin da yake da ruɗuba ɗaita, sai an san wanda yake da ya busa bushi, dan a jikinka akwai wannan. Idan yana da ɗabi'ar zafi da kuma ɗan ɗaita, to in ka fiye cinsa zai tayar maka da waccan ɗabi'ar da take jikinka ta haura ƙa'idar da ake so. Idan ta haura to baka da lafiya, idan ta gaza baka da lafiya. To shi yasa yake ta gaya mana ɗabi'un abincin daidai da ɗabi'un da Allah ya zuba a jikinmu, don mu gane cewa Ubangiji subhanahu wata'ala da yake gaya mana ɗin nan, fala yanzuru da insanu ila da'amihi, ba wasa Allah yake nufi ba. Ka duba abincinka, kai nazari, kai karatu a kansa, ka ga cewa ruwa.